Jimirin sake kasancewa da mu a wani sabon bidiyon. Masu sauraro, har kullum muna muku maraba lale zuwa wannan tasha tamu mai albarka. Sannan muna masu roƙon kar ku manta, ku kasance da mu ta hanyar danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa domin samun labarai masu inganci game da sabbin bidiyon mu da zarar mun ɗora. Za ana sanar da ku cikin sauƙi ba tare da ɓata lokaci ba ko kuma kun je nema. Kar ku manta, ku kasance da mu ta hanyar danna subscribe, kana ku danna alamar ƙararrawar sanarwa.
Za mu yi akan waya. So da yawa wayansu sukan sayi waya second hand, waya wadda ya zamana da cewa bayan sun sayi waya suna cikin amfani da wayan, sai ya zamana an rufe waya, mostly waya Android. Da yake yanzu ga ana ba da loan ɗin wayoyi sosai, irin su Easy Buy, irin su Sun King. So ma'aikata dai, kamfani daban-daban suna ba da abin ga loan ɗin waya. So sai ya zamana ana sayar ma mutane da waya ba tare da an biya wannan loan ɗin ba. Mutum yana cikin amfani da waya, sai ɗaya ga an rufe mashi waya. So yau za mu yi bayani ta yadda mutum zai gane wayan da aka ansa loan, saboda akwai wani application da suke sawa wanda yake ko da ka yi flashing, ka yi resetting ɗinta, is very hard in dai ba wanda ya san aiki sosai ba a ce ya cire wannan application ɗin. So za mu yi magana ne akan yadda mutum zai cire wannan app ɗin, ko kuma yadda za ka diba ka gani shin waya an ɗauko ta loan ne ko kuma ba a ɗauko ta loan ba, shin an biya loan ɗin ko kuma ba a biya loan ɗin ba. So abu na farko da mutum zai fara yi idan mutum ya kawo ma sayan waya, ko kuma bayan ka riga ka sayi wayan, ko kuma za ka siye, sai ka shiga setting ɗin waya. Sai ka je direct setting na waya. Idan ka shiga setting ɗin waya kamar haka, sai ka diba, ka je wajen inda aka sa security nan kenan, sai ka danna wajen security. Idan ka shiga wajen security, sai ka yi scrolling ka zo nan ƙasa inda za ka ga an sa device admin, sai ka danna device admin. So in kun kula, za ku ga security plugin, security plugin. So wannan security plugin, it can only found, ana samun shi ne kawai ga wayan da ya zamana an ci ta loan ko kuma an ci bashin ta, mostly Easy Buy, Sun King. Akwai kamfanonuwa da yawa da suke bada bashi. So sai ka diba nan wajen ga idan an biya loan ɗin, zaka ga an yi deactive. In ma wanda ya biya loan ɗin bai yi deactive ba, idan ka shiga haka, zaka ga an sa deactive, in which wannan deactive ɗin za ku ga yanzu ga deactive this device admin. So ba a gama biyan kuɗi ba, shi yasa ba zai yi ba. So idan an gama, ana iya yi deactive. So idan ma ka zo ka gane shi, zaka ga an yi deactive ɗin shi, means an gama biyan wannan loan ɗin. Idan kuma ba a gama biya ba, zaka gane shi haka. So kada ka kuskura ka siya wannan wayan, saboda idan ka siye shi, to ka san da sanin cewa zaka ci gaba da biyan loan ɗin. So Ubangiji Allah sa a dace, Allah sa kuma a amfana. A nan za mu tsaya bidiyon mu na yau, sai ku biyo mu bidiyon mu na gaba. Mun gode ƙwarai yadda kuke ba mu haɗin kai, kuna bibiyar bidiyon mu, kuma kuna ba mu like, kuna sharing. So thank you very much.